Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu yi muku bayani akan yadda ake nemo deep token, ko in ce 100 times, wato token ɗin da ya yi deep sosai, wato ya yi ƙasa-ƙasa sosai, wanda ake sa ran ya gama yin ƙasa yana so kuma ya ɗago. So shine muka ga ya kamata a ce yanzu mu ringa mai da hankali akan trading da kuma shi arbitrage ɗin wanda yake cardless arbitrage, musamman sabida yanayin da aka shiga yanzu. Mutane da sun sani harkar crypto, in dai aka ce mutum da kati ya dogara, so abubuwan sai a hankali, sakamakon abubuwa da suka ɗan faffaru, an rage price na dala, sannan kuma ana dip sosai yanzu, coins da yawa duka sun yi ƙasa. So amma duk da haka ana samun opportunity, musamman akan su dip ɗin. Akwai lokacin da idan coins ya yi dip, ya yi dip, ya yi dip da yawa, so akwai lokacin da masu analysis suke sa ran cewar ya gama dip ɗinsa, ko kuma akwai wani stage da yake kaiwa in yi dip ɗin yana ɗagowa, sannan ko daga baya ya ƙara yin dip ɗin ko kuma ya ɗago sosai. Musamman na san waɗanda suke harkar forex za su sani inda akwai trend. A trend ɗin nan, musamman candlestick, a nan ana analysis inda za ku ga akwai su retesting da idan price ya yi touching ɗin wani guri, to ana sa ran zai ƙara dawowa ya touching. So na san waɗanda suka san forex za su san irin waɗannan abubuwan, kamar irin su akwai higher high, akwai su lower low, akwai high, akwai low, wanda duka a trend ake ganewa. Idan coins ya yi, ko in ce currency in a forex ne, idan currency price ɗinsa ya kai wani guri, to ana sa ran zai ƙara dawowa gurin, ko da ba wannan lokacin ba, ko da wani lokaci, wasu 'yan kwanaki, zai iya retesting ya dawo wani guri da ya taɓa taɓawa. So shi ma a crypto ana samun irin wannan. Akwai coins ɗin da idan aka duba chart ɗinsa za a iya gane yiwuwar cewar coins ɗin nan ya gama yin dip ko kuma ya kusa gama dip. So ana yin taking advantage da irin wannan, sai a siya wannan coins ɗin, wanda idan Allah ya da rabon mutum, bayan ya gama dip ɗinsa, kai kuma sai ka siya. Mutum yana siya, sai coins ɗin ya tashi ɗagowa sai ya ɗago da kai. To ana samun alkhairi sosai da sosai. Kuma tun ba yanzu ba ake irin wannan, tun dama kafin ma arbitrage yayi yawa, mutane akwai waɗanda suke trading. So waɗanda suke trading na shi forex da kuma na cryptocurrency duk sun san irin waɗannan abubuwan. So kafin mu tafi kai tsaye yadda za mu dubo shi irin waɗannan token ɗin, wato deep token. So idan mutum sabo ne, muna roƙonsa a wannan channel tamu mai albarka Esman TV ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa, yadda da zarar mun sa sabon bidiyo zai gan shi kai tsaye. Sannan kuma a yi mana liking, liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan kuma a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane su ma su gaggani. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan browser, wanda akwai wani site da za mu shiga, wanda shi ma na crypto ne, ko in ce na wani token ne, wanda a nan za mu shiga suna listing ɗin duk wani token da yake deep sosai. To a irin wannan za mu yi taking advantage, sai mu ga wannan coins ya kamata mu shiga, mu ga in yayi deep sosai, sai mu duba mu ga chart ɗinsa da kuma akwai yiwuwar mu siye shi, sannan kuma akwai yiwuwar ingancinsa da dai sauransu. So bari mu tafi kai tsaye wajen browser, sai mu shiga mu yi searching na shi wannan site. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na buɗe Chrome ɗina, wannan Google Chrome ce kamar yadda kuka gani. So ba lallai sai da Google Chrome ba, duk browser ɗin da kake da ita za ka iya amfani da ita, ko Opera ce, ko UC Browser ce, ko kuma wata dai browser ɗin ce daban. So da zarar dai ka shigo cikin Google kamar yadda kuka gani, sai mutum ya shiga wajen search ɗin nan. Gashi nan na taɓa wajen search, bari mu yi searching ɗin PooCoin. So da wannan gashi nan PooCoin ɗin nan, kun ga sun fito, akwai ku wannan PooCoin app da kuma PooCoin Submoon. To bari mu zaɓi wannan na biyun nan, wannan kenan da aka rubuta PooCoin apps. So gashi nan na taɓa shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe. So akwai abubuwa da akwai site ɗin za ku gan shi Wani lokacin zai buɗe ma bayan nan gurin, zai ƙaƙƙaro ma wasu. So amma tunda ya kawo mu direct, kawai bari mu taɓa shi wannan na farkon. Gashi nan za ku ga icon ɗin coin ɗin nasu, za ku ɗan gan shi a nan gurin. Sannan kuma za ku gan shi an sa poocoin.app. To nan wannan mutum zai taɓa, saboda wani lokacin idan ka shiga a wata browser ɗin ka yi searching, za su turo masu da yawa. To wannan exactly gashi nan PooCoin live streaming chat da for Binance and Binance Smart Chain BSC token. To shi za mu taɓa, bari mu taɓa shi. Gashi nan mun shiga shi wannan PooCoin app ɗin. So gashi nan yana searching. So wannan shine ainihin fuskar pejin nasu na PooCoin ɗin. Za ku ga daga nan sama ga icon ɗinsu nan PooCoin chart, sai kuma gashi nan Binance BSC, sannan ga price ɗinsa shi coins ɗin nasu na PooCoin. Sannan ga abubuwa nan da yawa inda aka rubuta trade, multi-chat, about, tools, premium, dai ga su nan dai abubuwa ne da yawa wanda idan mutum ya shigo nan gurin, so ba sai mun yi wani surutu da yawa ba akan sauran abubuwa. Kawai nan mutum zai taɓa ga gurin nan da aka rubuta tools. So sai mutum ya shiga nan gurin, gashi nan an rubuta tools. To kawai sai mutum ya taɓa nan. So gashi nan mun taɓa tools, ya ƙara kawo mana abubuwa kamar haka. Ga su nan a ƙasa an rubuta Telegram price bot. Wannan shine idan mutum yana son bot irin na Telegram ɗin nan, za ku ga idan mutum ya shiga group ko kuma wani abu na Telegram, musamman irin masu ba da free token ɗin nan, za ku ga bot ne zai ma magana, wadda ka sa abu zai reply. So irin wannan bot ɗin gashi nan suna da shi, wanda za ka shiga za ka ga price ɗin na kuɗi, sannan akwai na free ma da za su iya baka. Za ka iya buɗe Telegram group ɗinka, sai ka yi adding ɗin irin bot ɗin nan wanda zai rinƙa ba da bayanai akan coins ko in ce akan token. Sai kuma ga gurin nan multi chat da kuma trading most visited token, sniper bot watcher, ga su nan dai. To amma mu za mu mai da hankali akan abin da ya kawo mu. Ga wannan na ukun nan wanda aka rubuta trading most visited token. So wannan kenan. Wannan gurin za mu shiga wannan trading ɗin nan, trending kai, trending most visited token. So bari mu taɓa shi. So da zarar mun taɓa shi zai buɗe mana kamar haka. Gashi nan trending view most link token and the external website. So sai mu yo ƙasa mu gani. So gashi nan ma har ya buɗe. Wani lokacin zaka ga idan mutum ya shiga zai yi mai searching, zai yi searching. So daga ya gama searching ɗin kuma sai ya buɗe. So kun ga gasu nan da yawa most link tokens. Ga su nan na farko wanda shine ya dip sosai kuma ake sa ran zai ɗago. Kun gan shi nan, gashi nan Baby Doge ne, Baby Doge coin, wanda gashi nan shine na farko. Sannan a ƙasa ga wani nan shi kuma Green Satoshi token ko, sai kuma wannan PIP, PI, wannan TP token. So ga su nan dai wanda in mutum ya yo ƙasa zai ga kuma most view token nan. To so token ɗin da aka fi biyun ɗinsu wanda akwai Boomer coin, Bomber coin, sannan akwai Floki Mooney. So ga su nan dai. So amma bari mu koma sama, wanda tunda muna bayani ne akan wanda za mu yi taking advantage, wato wanda ya dip sosai. So kun ga ga Baby Doge nan. So bari mu hau kansa, sai mutum ya hau kan coins ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan Baby Doge ɗin nan shine number one. To da shi za mu yi example ɗinmu. So gashi nan mun taɓa Baby Doge. So ga Baby Doge nan ya buɗe kamar yadda kuke gani. So ga abubuwa nan nasa, wanda ga total supply ɗinsa nan kun gani 420 billion ko shine total supply ɗinsa. Sai kuma ga market cap nan kamar yadda kuke gani, include lock, exclude ban, wato da wanda aka yi locking da wanda aka yi banning duk dai ga su nan, wanda shine 361,900 and okay, 361 million ko, sai kuma 992,000, sai kuma 3. So wannan shine market cap ɗinsa, shi wannan token da muka hau kai, wato Baby Doge. Sai kuma ga PC version 2 ɗinsa nan. Ga su nan dai abubuwa ne wanda ga shi nan in mutum ya shiga zai gani da yawa. Ga shi nan duk dai ga su nan abubuwa ne wanda suna da yawa, ba sai mun tsaya kowanne mun wannan ba. Ga shi nan abubuwan da ake exchanging ɗinsa duka. So Idan mutum ya shigo kamar nan ɗin ya gama karanta waɗannan abubuwan, so daga sama akwai guri da aka rubuta, wai wajen info nake nema yau ke gashi nan a nan sama. So nan gurin za mu shiga, ga wani guri nan da za ku ga an rubuta info. Kun gan shi nan wannan gurin? So nan za mu shiga, shine za mu ga information ɗin shi wannan token ɗin. So ga guri nan da aka rubuta info, gashi nan mun taɓa shi. So kamar yadda kuke gani, ga information ɗinsa nan ya buɗe. Gashi nan Baby Doge coin, Baby Doge BNB slash BNB. So bari mu ƙara yo ƙasa. Kun ga ga chart ɗinsa nan wanda za mu duba mu ga ya yi dip ɗin sosai, sannan kuma akwai possibility na ɗagowarsa, wanda wannan duk waɗanda suke harkar forex sun san wannan. So bari mu shiga chart ɗin nasa mu gani. Ok, kun ga ga chart ɗin nasa yadda yake. So bari mu canza time frame ɗin. Kun ga yanzu a day yake. Ga shi nan, nan gurin za mu taɓa. Za mu taɓa nan gurin. Kun ga ga candlestick nan, ga time frame nan. So bari mu taɓa wajen time frame ɗin nan inda yake day. So kun ga ga time frame nan wanda za mu iya zaɓar. Bari mu zaɓi 1 hour mu fara gwadawa mu gani. So kun ga chart ɗinsa a 1 hour wanda kun gani ya yi dip. In kuka duba za ku ga ya daɗe ma yana dip. Misali, kun gani ya daɗe yana dip. Misali, za ku ga tun daga nan gurin, kun ga yadda ya ko gashi nan ya yo ƙasa sosai. Gashi nan ya kwana biyu yana ta zigzag abu ɗaya, wanda duk da dai wannan time frame ɗin namu 1 hour ne, bari mu bayar da shi one day ɗin mu ga. So gashi nan mun dawo da shi one day ɗin. So kun ga har ya fara ɗagowa sannan ya ƙara yin ƙasa. So amma akwai possibility ɗin tunda ya kwana biyu yana wannan dip ɗin. So kun ga daman kuma Baby Doge coins ne wanda mutane da yawa sun san shi. Kun gani tun daga nan haka, gashi nan yanzu ya fara ɗagowa sannan kuma ya ƙara yin ƙasa. So a yanzu dai still dai kowa ya san ma ba Baby Doge ba, coins da yawa ko in ce token da yawa duka ana dip. So bayan mutum ya shigo nan ya ga chart ɗin nasa, sai kuma a ƙasa ga token price nan, wato ga price ɗinsa nan wanda yake mutum zai duba ya gani ga price ɗinsa nan. Sannan price ne tare da tax da waye da waye da times duk dai ga su nan. So mu abin da ya kawo mu daman so muke mu ga wane coins ne ya yi dip wanda ake sa ran zai ɗago insha Allah ba tare da daɗewa ba. So gashi dai mun samu Baby Doge, wanda Baby Doge coins ne wanda mutane da yawa sun san shi. So sannan kuma bayan nan, sabida ƙara samun confirmation mai ƙarfi, za mu ƙara tafiya wani site ɗin, wanda a can site ɗin shi kuma za mu ga bayanai akan shi Baby Doge ɗin, musamman mu ga ya ƙarfinsa yake, ya project ɗin yake, ya abubuwa suke a kansa na inganci, wanda kun san wani lokacin idan mutum ya shigo nan ɗin zai iya ganin coins ko zai iya ganin token wanda wannan token ɗin kuma ba token ba ne wanda ya kamata mutum ya siya. Akwai na scam wanda a nan gurin za su iya sa ma na scam ɗin kuma ba za ka iya ganewa ba, tunda su gaba ɗaya suna rating ɗin coins, wannan token ne gaba ɗaya. Duk wani token za su iya sa ma shi a nan gurin in ka zo ka duba in yayi dip sosai. So kun ga kuma akwai token ɗin da yake na scam ne wanda za ka iya siya ba za ka iya siyarwa ba. So kun ga irin waɗannan token ɗin duka na scam ne. So again sai mun ƙara tafiya wani site ɗin saboda mu yi confirmation akan cewar shi wannan Doge ɗin da muka gani, Baby Doge ɗin nan da muka gani, ya ainihin ingancinsa yake kafin mu siya. So bari mu ƙara yin minimizing, sai mu ƙara shiga ta cikin Google ɗinmu, sai mu rubuta BS check. Akwai wani website shi ma da muka yi bidiyo a kansa kwanaki wanda da shi ake shiga a yi checking ɗin ingancin coins. Wato gashi nan wannan na farkon gashi nan ya buɗe mana, ko in ce ga rubutun na ya fi so, bscheck.eu ɗin nan. So gashi nan mun taɓa shi. So gashi nan shi ma wannan shine ya fito a farko, za ka iya samun sa da yawa. So sai mutum ya zaɓi wannan, gashi nan bscheck.eu ɗin nan, gashi nan za mu shiga kamar yadda kuke gani. So gashi nan mun shigo shi. So gashi nan yana kan BSC ɗinsa. So a nan gurin inda muka ga an rubuta BSC ɗin nan, nan gurin, so a nan Za mu shiga mu goge wannan rubutun nasu na ciki. In muka yi long press ɗinsa, zai yi highlighting, sai mu taɓa cancel, sai mu goge shi, sai mu pasting ɗin na wannan Baby Doge ɗin. In muka yi pasting ɗin na Baby Doge, sai mu ga ingancinsa, wato sai mu ga bayanai a kansa. So yanzu bari mu ƙara komawa can wajen Baby Doge ɗin, sai mu kwafo contract address ɗinsa, tunda ina jin ba mu kwafi contract address ɗin Baby Doge ɗin nan ba. So bari mu nemo contract address ɗinsa sai mu kwafa. Yawwa, gashi nan, bari mu nemo contract address ɗinsa sai mu kwafa. So idan mutum yana so ya duba contract address ɗin, kun ga kamar a nan gurin ba su sa mana shi ba. Kawai nan gurin mutum zai taɓa, ga wani guri nan mai alamar wannan abun, mai alamar pencil ɗin nan, kawai sai mutum ya taɓa shi. So kun ga muna taɓa shi, ga contract address nan ya fito na Baby Doge, sai mu danne shi haka, sai mu kwafa. Gashi nan mun taɓa kwafi. So sai mu ƙara komawa can gurin da muka shiga BS check ɗin nan, sai mu yo ƙasa. In muka yo ƙasa nan gurin, kamar yadda na gaya muku, shi ma sai mu taɓa nan gurin. In muka danne shi haka, zai kawo mana, zai yi highlighting, sai mu cancel. In muka yi cancel ɗinsa, sai mu ƙara dannewa, sai mu pasting ɗin Baby Doge da muka kwafo. So kawai sai mutum ya taɓa ƙasa, ga guri nan da aka rubuta check, nan gurin kenan, sai mutum ya taɓa check ɗin nan. So bari mu taɓa mu checking ɗin Baby Doge. Gashi nan mun taɓa check. Ok, sai mun yi wannan "I'm not robot" ɗin. So gashi nan, bari mu submitting na wannan "I'm not robot". Gashi nan mun yi submitting. So yanzu zai buɗe mana insha Allah. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya tafi yana searching. Gashi nan za mu jira zai buɗe mana bayanai akan Baby Doge. Yawwa, gashi nan ya buɗe. So kun ga gashi nan Baby Doge coin, wanda ga tafiyarsa nan, ko in ce ga rank ɗinsa nan, wanda report generated on 2022 on 3. Ga report nan na shi wannan. Waɗannan site ɗin da kuke gani suna da tsauri sosai. Idan coins bai kai coins ba, ko in ce idan token bai kai token ba, ba za su ma karɓe shi ba, bare har su yi rating ɗinsa. So kun ga gashi nan shi wannan Baby Doge yana akan warning, kuma duk token ɗin da yake akan warning to ya tsallake wannan. Shi warning ɗin da suke nufi kawai na risk ne wanda yake a cikin harka ta crypto wanda kowa ya santa. So akwai bidiyo da muka yi a baya akan shi wannan site, wanda idan mutum ya shiga zai ga ranking ɗin nan, wanda yanzu ba shi ne a gabanmu ba, ko in ce ba shi muke bayani ba. Wannan gurin nake so na nuna muku, nan gurin kun gan shi. So za ku ga coins kaɗan ne wanda nasu ya cike. Wani ma za ku ga kamar nan ne, wani kuma kamar nan. So duk dai wanda ya zo tsakiya kamar daidai nan gurin, to coins ne wanda ya sha an yi checking ɗinsa, mutum zai iya siyansa kuma zai iya siyarwa. So wanda za ku ga sun zo kamar nan gurin, ina jin BSC ne ka wannan BTC ne, ko Ethereum bai ƙaraso nan gurin ba. BTC ne ya ƙaraso nan, wanda shi ne yake 100%, ko in ce wanda yake strong. So idan mutum ya duba bidiyon mu na baya da muka yi akan yadda ake gano wannan ranking ɗin na coins, zai gani. So yanzu abin da muke so mu duba, bayan mun duba mun ga Baby Doge a cikin PooCoin sun nuna cewar yayi dip kuma akwai yiwuwar zai ɗago. So muna so mu siye shi. Kafin mu siya, sai mu zo nan sai mu checking akan project ɗin. So nan gurin wannan site ɗin shine zai ba mu damar mu duba mu ga duk wani abu da ya kamata akan coins. To a nan za mu duba. So bari mu yi scrolling ƙasa mu ga abubuwan da yake ɗauke da su. Kun ga na farko, ga guri nan da aka rubuta "report generated on 2022 308". So kun ga a wannan watan bai daɗe ba, a nan aka yi reporting na wannan wata 2 kenan suke da wannan datar. Sai kuma burn token, wato token ɗin da aka yi burning, wato token ɗin da Baby Doge suka yi burning, ga amount ɗinsa nan, wanda 184 trillion 422 billion, sai kuma 195 million 530, wanda dai gashi nan in mutum ya duba a nutse za a ga figures ɗin. Sai kuma total supply ɗinsa, wanda gashi nan 42 trillion ne ko. So mutane dai su taya ni dubawa. Sai kuma holders, ga holders ɗin Baby Doge nan, 1 million 452,484. Wato waɗannan mutanen su ne holders na shi Baby Doge. Kun ga duk coin ɗin, ko in ce duk token ɗin da waɗannan mutanen suke da shi, Ai kun ga ba ƙaramin token ba ne. Waɗannan su ne holders na shi wannan. Sai kuma ga honeypot nan, ga honeypot ɗinsa nan, wanda honeypot yana nufin coins ɗin da za a iya siya a siyar. Kun san wasu coins ɗin mutum zai iya siya, kamar da na gaya muku akwai na scam wanda idan mutum ya siya ba zai iya siyarwa ba. Suna nan da yawa, mutane sun kwakwashe su, wanda coin ne, token ne wanda ba shi da honeypot, wanda za ka iya siya amma ba za ka iya siyarwa ba. So gashi nan shi wannan, kun ga honeypot ɗinsa is okay, gashi nan sell seem to be okay. A nan ga report nan, wanda kowane guri in muka shiga za ku ga da report ɗinsa a ƙasa. Kun ga report ɗin shi wannan honeypot ɗin, ga gurin honeypot ɗin, sannan ga meaning ɗin honeypot ɗin, sannan kuma gashi nan buy tax 10%, sell tax 10%, wanda gashi nan is okay shi honeypot ɗin shi Baby Doge. Sai kuma token owner, wanda ga contract address nan, ga contract code nan na owner, gashi nan shi ma is okay, wanda za ku gani owner not renounced a wannan ɗinsa. To kun ga da ɗan matsala a wajen owner ɗinsa, to amma wannan ba wata matsala ba ce tunda ya tsallake abubuwa da yawa. Sai kuma development wallet info. So bai gama buɗewa ba, amma dai gashi nan is okay. Bari mu ga ko zai buɗe. Ok, gashi nan is okay, ba su sa shi ba. Iya development wallet info ɗin gashi nan sun yi rating ɗinsa dai, development liquidity ɗinsa is okay. Sai kuma LP info ɗinsa, shi kuma LP info ɗinsa gashi nan a ƙasa kamar da kuke gani, ga LP address nan wanda ga su nan, shi ma LP check is okay. Sai kuma top holders na information ɗin top holders, shi ma ga shi nan, ga su nan, in mutum ya duba zai gani shi ma top holders ɗinsa liquidity is okay. So wannan shine bayani akan token. Duk token ɗin da kaga ya samu waɗannan abubuwa, to token ne wanda mutum zai iya siya kuma zai iya siyarwa, sannan kuma project ɗinsa babba ne. Musamman wannan gurin da na nuna muku, wannan honeypot ɗin, wanda idan coins kuka shigo nan gurin kuka ga a gurin honeypot ɗin nan an rubuta mai is not okay, wanda ba honeypot ba ne, so mutum ba zai iya siyar da shi ba, ko da ka siya ba za ka iya siyarwa ba. So kun ga bayan mutum ya zo ya yi checking a can gurin, kuma nan ma ya zo ya yi checking, kuma mun duba chart ɗinsa. Bari mu ga a nan ma akwai chart ɗin, mu ƙara shiga mu gani. Ok, chart ɗin da muka taɓa gashi nan ya ƙara da mu PooCoin, wanda a PooCoin ne kenan za mu ga chart ɗin nasa. Gashi nan yana buɗewa. So ga chart ɗinsa nan yana buɗewa kamar da kuke gani. So idan mutum ya duba ya yi analysis da chart ɗin da kuma yanda ya yi deep sosai, so akwai yiwuwar idan mutum ya siya wannan coins ɗin ba nan ba da daɗewa ba zai iya tashi, sannan kuma za a samu riba sosai. So kada bidiyon namu ya yi tsayi sosai. Wannan na ce bari na nuna wa mutane ne musamman saboda halin da ake ciki, mutane sun ɗan yi bacci, ba harka sosai. So akwai harkoki, ko in ce akwai damammaki wanda idan mutum yana dubawa zai same su. Idan mutum yana dubawa zai same su. So irin waɗannan ɗaya daga cikin damammakin kenan, wanda idan mutum yana so zai yi holding na coins, ko in ce zai yi trading ɗinsa, sai ya duba ta gurin nan da muka nuna, ya duba ya ga wanne token ne ya yi deep da yawa, wanda ake kiransu wani lokacin za ku ga ana kiransu 100 times, wato coins ɗin da zai iya baka 100 times, ana nufin in ka sai na 1,000 za ka iya samun 1,000 a kai. So shine ake nufi da 100 times. So idan token ya yi deep da yawa, idan ka siya na 1,000 za ka iya samun 1,000 a kai. So idan mutum ya duba da irin wannan hanyar da muka nuno, sai mutum ya ga ya kamata ya siya ko kuwa. So a haka dai mutum zai samu in Allah da za a farfaɗo. So bari mu tsaya a nan kada bidiyon namu ya tsayi sosai. Kuma in Allah da muka ƙara samun wata damar ta harkar arbitrage ko kuma trading na shi wannan cryptocurrency, in Allah da za mu ƙara kawo muku hanyoyi da yawa da mutane za su dinga samun kuɗi da wannan harka. Sannan kuma muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel ɗin tamu ta Esman TV, sai ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa, sannan kuma a yi mana liking na bidiyon. Liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa.
Sannan kuma a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane saboda su ma su gani su amfana da wannan abu da muka nuna wa mutane. Mun gode.